Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV, channel YouTube da take kawo mana shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Kamar yadda muka sani, wannan channel YouTube tana kawo mana duk wani abun da zai amfane mu na ilimin addininmu da kuma abin da ya shafi ilimin magunguna na gargajiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirinmu na yau za mu tattauna ne akan wasu tambayoyi domin al'umma su san amsoshinsu, saboda ya kasance an samu ƙaruwa kuma mun san addininmu da hukunce-hukuncenmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da babban malaminmu Sheikh Isa Jibrin Kushuba, wanda za mu miƙa masa wayannan tambayoyi domin ya ansa mana. Akramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tambaya na farko da wata baiwar Allah ta yi shine tana tambaya ne akan auren dole. Shin malam, menene hukuncin auren dole a musulunci?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aure na mace a musulunci ya kasu kashi uku, musamman ma abin da yake da nasaba da auren dole. Akwai budurwa wanda bata balaga ba, akwai budurwa wanda ta balaga, akwai kuma anisa wanda a wani janibi na malamai akwai bajawara. Budurwa wadda bata balaga ba, wannan mahaifi yana da dama ya aurar da ita ga wanda ya ga dama ba tare da ma ya shawarce ta ba. Wannan a iya danganta shi da halarcin auren dole. Amma idan ta balaga, to dole ne sai an shawarce ta. Kun ga mun je kashi na biyu kenan. Shawaran da za a bata kuwa shine, shi mahaifin zai je wurinta ya gaya mata cewa wane ɗan gidan wane, ya faɗi yaron da baban yaron da matsayi da Allah ya ma yaron, matsayi a addinance, matsayi a duniyance. Na ce matsayi a addinance, muna nihin iliminsa na addini da kuma ƙoƙarinsa a wurin tsaye da sallah da sauransu. Idan muka ce matsayi a duniyance, kila muna nihin yaron ɗan gidan wane ne, yanzu yana da matsayi kaza, yana sana'a kaza. In ya gama ba ta labari, sannan ya ce to kuma ni ina sha'awa saboda halin shi da kyawawan ɗabi'unsa in haɗa ku aure. Idan budurwa ce, kamar yadda muka faɗa, ta balagan, za ta yi shiru, ba za ta tanka ba. Wannan shine karantarwar addini, domin an san mata da kunya. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-haya'u min al-iman, kunya yana daga cikin imani. To in aka dinga tambayanta ta yi shiru bata tanka ba, shirunta a matsayinta na budurwa ya nuna ta yarda a ɗaura mata aure da wannan kenan. To wani lokaci za ka ga wata budurwan da an mata maganan aure sai ta fashe da kuka. To nan ne malamai suka ce akwai bambanci tsakanin hawaye na ƙiyayya da hawaye na soyayya. Hawaye na ƙiyayya, hawaye na ɓacin rai, idan an taɓa shi za a ji shi da zafi. Hawaye na soyayya ko na jin daɗi yana da sanyi ne. To idan aka taɓa hawayenta aka ji shi da sanyi, tana so, sai a ɗaura mata aure da shi. Idan aka taɓa hawayenta aka ji shi da zafi, to ba ta so, sai a bar auren. Wannan yana nuna kenan idan budurwa ta balaga ba a yi mata auren dole. Na san mutane za su yi mamakin a ce ana gane wannan a hawaye. Za ga akwai lokacin da za a yi maka kyauta, saboda jin daɗin kyautar sai ka fashe da kuka. Kaga wannan kuka ne na farin ciki.
Sanyi hawayen zai yi. Akwai lokacin da kuma za a ɓata maka rai sai ka fashe da kuka, kuka ne na baƙin rai, kuka ne na ɓacin rai. To mun yi magana akan budurwa wadda bata balaga ba, uba yana iya aurar da ita ga wanda ya ga dama. Sai budurwa wadda bata balaga ba kuma marainiya ne, to ita marainiya ba a yi mata auren dole, ba wanda ya isa ya ce zai aurar da ita sai ta balaga. In ta balaga sai a shawarce ta kamar yadda muka yi wancan bayanin. To amma idan uban ya yi wasiyanci cewa idan na rasu a aurar da ita ga wani, to ana iya aurar da ita. To sai anisa, abin da ake kira anisa ita ce budurwar da ta iya kai shekara 25, kila ma ta kai 30. Ita ma ba a yi mata dole, amma akan dinga ba ta shawara har ta amince da abin da iyayen suka yarda da shi. Sai na ƙarshe shine bajawara. Bajawara, akwai bajawara ƙarama, kila an aurar da yarinya kafin ta balaga, auren ya mutu kafin ta balaga, har yanzu baba yana da dama yana iya aurar da ita ga wanda yake so. Tunda bata balaga ba, ba dole ba ne sai ya shawarce ta. Amma idan ta riga ta balaga kuma har mijin ya sadu da ita, to yanzu ta zama bajawara. Ita sai ta yi umarni, har ma ana ganin idan baban ya zo ya tambaye ta kina son wani, sai ta ce eh, tusta amur, sai ta ba da izinin a ɗaura mata aure. Alhamdulillah, subhanaka wa bihamdika.
Da fatan an ji amsa daga bakin malaminmu. To sai dai a tambaya ta biyu kuma kafin nan za mu so malam ya ƙara mana haske a kasantuwar yanzu zamanin da muke ciki, za mu ga cewa yara mata tun suna ɗan ƙanana sun san me ake kira soyayya. Kuma ita wannan matsalan auren dole yana daga cikin matsaloli da ake fuskanta na a wannan society ɗin, wato al'umman da muke ciki ana fuskantar matsaloli sosai wanda yake kai ga lalacewan tarbiyyan yara, kasantuwar ƙila iyayensu sun musu auren dole har su ƙila gudu su bar gidan iyayensu su je yawon duniya, wani daga nan dai shikenan tarbiyya ya lalace. To za mu so malam ya mana ƙarin bayani. To amma kafin mu je ga wannan ƙarin bayani ɗin, za mu haɗa tambayan guda biyu da ƙarin bayanin da malam zai yi. Wato a nan mai tambayan yake cewa shin ya halasta mahaifi ya sa yayyin ita yarinyan kenan su duke ta saboda ta ƙi amincewa da wanda ubanta ya kawo mata a matsayin wanda zai bayar da ita ga aure? Shin ya halasta iyayen su yi duka? Ita ce tambayar. To muna son malam ya haɗa mana da kuma amsan halin da aka samu a kai ciki wanda iyaye ke yara su ke lallacewa kasantuwar iyayensu na tilasta musu auren dole. Wani shawara malam zai ba iyaye akan kauce ma auren dole?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Bai halatta mahaifi ya sa yayye ko shi ma da kansa a yi ma yariyansa duka don ta ce ba ta yarda a mata auren dole ba, don tana da daman ta yi haka. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tabbata. Wata rana wata yarinya ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce inna abi zawwajani wa ana karihatun, babana ya man aure ban so. Annabi ya ce to a raba auren. Daga baya ta ce ta yarda, annabi ya ce to su tabbata akan auren. Kuma a tarbiyya na musulunci ma ba duka tukuna. Kuma ya kamata mahaifa su sani dukan mahaifi ko dukan yayye ba zai shigar da soyayya a cikin zuciyar wannan yarinyar ba. To a tarbiyya ko ba mace ba, akan fara da yabo ne da lallashi. Malamai ma da yawa ba su yi rangwamen yin duka ba sai in ya kai matsayin da dole sai dukan ya yi amfani. So ba bai halatta a duke ta ba. To akwai cututtuka ko in ce lalurori ko disadvantage da yawa na tilasta yara a ce za a yi masa auren dole wanda zai kai su har su gudu su zama karuwai su lalace. Na farko dai, idan ka ce za ka yi ma mace auren dole, yakan kai ga tana kora da hali. Abin da ake nufi da kora da hali, ta je ta dinga Ma mijin waɗansu miyagun ɗabi'u wanda bai dace ba don mijin ya sake ta. Tana iya ƙin yarda da shi, tana iya ƙin kwana da shi, tana iya ƙin gode masa, wanda a ƙarshe dai ina ga in ka ce za ka yi ma ‘yarka auren dole, to kana so ka sa ta a cikin wuta ne. Domin shi soyayya yakan sa a daina ganin laifin juna, a yi ma juna biyayya. Shi kuma ƙiyayya yakan sa a rinƙa ganin laifin juna kuma a ƙi ma juna biyayya. So ba za ta ba da haƙƙin auratayya ba matuƙan ba ta son mijin. So a tabbatar da tana so, sai dai a ta lallashi, a ta lallashi, a ta lallashi. Kuma auren dole yakan kai ga matan ma ta kashe mijin, tunda mun ga mata da yawa da suke dafa abinci su zuba fiya-fiya don mijin ya ci ya mutu don ba su, ko ita ta kashe kanta. Mun ga mata da yawa da suke haka. Da haka ina ga magana ma dai a taƙaice dai, tunda taƙaita muke yi, illoli na auren dole yana da yawa, kuma mutane ma suna gani da idanunsu, suna ganin yadda yara ke gudu dalilin auren dole, suke zama karuwai dalilin auren dole, suke kashe mazajensu dalilin auren dole. Aure ke yawan mutuwa, kullum alƙalai ke fama da raba aure saboda auren dole. Da fatan iyaye za su gane wannan su gyara. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
A jama'a, mun ji amsoshin waɗannan tambayoyi daga bakin malaminmu. Muna malam godiya da ya amsa mana wannan tambayoyi ɗin. Kuma mun ji cewa a taƙaice dai bai halitta iyaye su tilasta ma ɗiyarsu akan sai ta auri wanda suke so ba, amma suna iya ba ta shawara bisa ga la'akari da cewa wanda suke son ta aura ɗin ya kasance ma'aboci addini mai tsoron Allah. Kuma mun ji shawarwari cewa lallai ya kamata mu kauce mu faɗawa cikin tilasta ma iyaye auren dole, kuma bai halitta mu duki yaranmu saboda ba sa son wanda muka kawo musu ba. Muna fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Idan wannan shirye-shiryen suka muku daɗi, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku danna alamar subscribe da aka rubuta a ƙasan bidiyon ku da jan rubutu. Sannan kuma ga duk waɗanda suke da tambaya, ƙofa a buɗe take, suna iya zuwa ƙasan wannan bidiyon su rubuto tambaya, kuma za mu miƙa malam wannan tambayar don ya ba su amsa. Ko kuma su bi mu ta shafinmu na Facebook Alwahada African TV su turo mana da saƙon tambaya, shi ma za mu haɗa tambayoyin kuma za mu ba malam ya amsa masu. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.